Gishirin rayuwa, hanya mai yaya damuwa. Kare kai ga mai yaɗa cuta ne babbar garkuwa.
Kai, gaskiya Abu kin iya girki. Wallahi Abu, ba wani abinci da dan iya ci hankali ne ya kwanta da in ji daɗi irin abincin da kika girka mu. Abu, ba wannan ba ma. Wai dan Allah Abu, me yasa koyaushe ina dawo hinga kina min kyau ne, kina ƙara min kyau?
Haba mai gida, watan ka biyu baka gida, da ai ba zan ma kwalliya ba.
Kai, Abu, dan Allah me sirrin ne?
Ka ga mai gida, wannan cin abincin da kake ma wahalar da kake, barin baka a baki.
Allah Abu, kina haba hada wani kina bari ni kaman yaro. Abincin ma sai ya ba a baki? Kai. Tsaya Abu, bari in dan duba wayan. Hello, Walƙiya? Kana ina? Dole ka ce abu ya samu kenan, harka ta samu kenan. Ka ce da yau kawai kwana he a Kwanga. An samu lodi kenan. To gani ina zuwa Walƙiya yanzu insha Allah, gani ina zuwa. Ka san a'a mu ai ka san kowane lokaci walƙiya in ta samu, in kaya ya samu ai ba magana zama ai walƙiya. Kaga yanzu na dawo amma wallahi dole na zan koma walƙiya. Ban isa zama ba walƙiya. Allah sarki walƙiya. Ba komai walƙiya. Eh, na bullo, ina fitowa. Ina fitowa. Abu, je ki ɗauko mu jakan nan. A inna lillahi wa Abu, kina so ki albarka kuwa? Abu. Abu. Haba, kaji mata kawai. Kwaɗanta ki zan yi ne in ban fitan ba. Daga cewa kawai da to amma la ila. Abu, kina so ki albarka kuwa? To ba komai. Tafiya na dai zan yi. Dan wallahi ba dan zauna ba. Bari dan taɓa. Na tafi. Kwana ya Akwanga.
Gishirin rayuwa, hanya mai yaya damuwa. Kare kai ga mai yaɗa cuta ne babbar.
Alhamdulillah. Ni ban na ga abincin nan ma ba sai na ci ba. Shayin ya wadata ba.
Me yasa kwana biyu ne mai gida baka son cin abinci ne?
No, ba na son cin abinci ba ne, jikin nawa ne ina ji ba na wani jin daɗinsa sosai. Kamar Hello? Ah, to an gaya ma kowa irinka ne? Yanzu barin tambaye ka, ka karya? Ka gani ai? Yanzu da cewa ake kana da mata, da kana da mata yanzu. Ka gani yanzu gashi, na kusan gama karya, abincin ma a baki ake ban. Shikenan, ka jira ni in mun gama sai mu haɗu a ofis. Allah sarki.
Musa ne?
Shi ne. Wai yana restaurant. Ya je cin abinci, shi ma yanzu ne ma yake jira za a kawo masa abinci.
Musa ya aure mana.
In ka gaya masa sai ya kama kwane-kwane. Ya kamata a san yadda da yi.
Kai da Musa kan sai Allah.
To ya za a yi? Ina ga ko a kasuwa da mu nemo mu aura mu kawai.
Ka daɗe kana ƙeta, ka mace ba ka ƙare ta. Duniya kenan, na ce duniya kenan. Gishirin rayuwa, gishirin rayuwar duniya kenan. Gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa.
Ah, ɗan bulama! Haba ɗan bulama, ɗan bulama, ka san hanya ɗan bulama.
Dole ai walƙiya. Walƙiya za mu isa zama ne. Aba mu ci da zama ba walƙiya.
Ya na ganka da jaka?
Walƙiya zan koma. Aba mu ci da zama ba.
Tsaya mana ɗan bulama.
Eh.
Watan ka 3 fa baka gari.
Haba walƙiya, haba walƙiya.
Jiya jiya ka dawo, yau ka sake koma.
Abin da ba ta na ta buƙata na bar mata walƙiya. Saboda haka za mu tafi mu je mu nemo kuɗi.
To dakata mana. Idan ka bar mata komi, ka bar mata kanka.
Walƙiya zan bi zauna ta dafa ni ne. Dan zauna ta dafa ni ne.
Ba kai kuwa. Ka dinga fahimta. Komi ka dinga adalci ma.
Da Allah dakata. Ba ruwanka da hidiman iyali na. Na fahimci walƙiya kana so ka dinga min shishige ayi wannan hidima.
Kai ba shishigi ba ne.
Na ruwanka da iyali na.
Ka dai ji tsoron Allah.
Komai ba na bar mata.
Ka dai ji tsoron Allah.
Walƙiya ni gida tafi ya da dawo.
A dai ba a hankali.
Na tafi.
Ka ba a hankali ba. Ni ka ma bata.
Kai wai mai wani mashin ne. Ka san ya zo daga Allah ka san ni ba.
Komai a killace, magana ce cikin zance. Ku faɗa kuna zaune, fuska fahimta ce. Na san idan Nai hakan wasu ma ba sa fahimta ta. To wata ziyara ce na kawo don a killace kawuna a kaikaice. Cuta ba ta nuni a jikin namiji ko mace. To shawara zance, jama'a mu tantance. Tsafta cikon imani, maganar annabin mace. To duniya gata, babu mai ƙuraye ta. Ka daɗe kana ƙeta, ka mace ba ka ƙare ta. Ha! Duniya kenan, na ce duniya kenan. Gishirin rayuwa, gishirin rayuwar duniya kenan. Gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa.
Malam, ka ji daɗin abincin matan nan ne?
Kai ana maka magana kana ta wani maganan jollof, ni da nake da mai girka mun a gida.
Baka ci bane ba.
Baka shigo system din bane, ai abincin iyali daban yake.
Malam, masu system ɗin nawa muke haɗuwa da su a gurin muke karo. Tebur ga tebur suke tattab suke daddakawawa.
Ba su yi sa'an masu girki ba.
Ba wani sa'a masu girki malam.
A'a, ba.
Ita wannan nata special ne na daban. Yes. Okay, har kun cire. Kai? Bari mu je na duba wannan patient na akwai.
Ok, to ba damuwa. Allah ya sauwa.
Ba ni file ɗin ka so in na gama will let you know.
Okay, sir.
Sannu, ya jikin naki?
Sauƙi.
Akwai inda yake miki ciwo ne yanzu?
Babu, kaina ne kawai yake ɗan yi min nauyi.
Me yasa da ƙarancin shekarunki kike so ki jefa kanki a cikin matsala? To ko a 1990 da mutane masu yawan shekaru ake samu da matsalar zuciya, ba masu ƙarancin shekaru kamar ki ba. A'a, kwantar da hankalinki. Na gaya miki ne saboda ke da kanki ki fahimci cewa matsalar taki ƙarama ce. Don inda babbar matsala ce, da yadda kika ɗaga hankalinkin nan da kin suma.
Shi kenan burin iyayena ya cika, sun sa tunani yana neman illata ni.
Iyayenki kuma?
Eh, ba su da aiki. Kullum burinsu shine in fidda miji in yi aure. Au, dariya ma kake yi min?
A'a, ya haƙuri, wallahi ƙwace min ta yi. Yanzu dai ba wannan ba, ki yi haƙuri ki goge hawayen naki. Duk da in kina kukan ma ƙara kyau kike.
Gishirin rayuwa, gishirin rayuwa. Komi na da lokaci a wannan zamani. Komi Ka zan mai ganewa ya kai ɗan uwa, ka zan mai kulawa da wannan rayuwa. In ka samu dama, to kar ka yi ɓararwa. Ɗan adam da girma yake, kar ka yi rainawa. Mu dinga kulawa, muke yin dubawa. Ita rayuwar ma za ta yo gushewa.
Ina zuwa. Yanzu yanzu ne ga nan zuwa insha Allah. Zan wuce, ana nema na asibiti yanzu.
Wannan wani irin aiki ne sai dare ya raba ka ce za ka tafi gurin aiki?
To ya za mu yi? Alƙawari muka ɗauka za mu kula da mutane. So yanzu in ke ce a cikin irin wannan halin da aka kira aka gaya min, ya kike so a yi? So ba matsala insha Allah, ina dawowa yanzu.
Komai a killace, magana ce cikin zance. Ku faɗa kuna zaune, fuska fahimta ce. Na san idan nai hakan wasu ma ba sa fahimta ta. To wata ziyara ce na kawo don a killace.
Assalamu alaikum. Lafiya. Ba dumama ruwan wanka ba ne?
Wurin da ka je ɗin ba su baka ruwa ba ne.
Abin karya ba.
Duka can ɗin ba su baka ba ne.